Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul, kashi na 40. Ina ga sai an ɗora miki da jikinki ya sake da yawa. Ban ansa shi ba, na zame na kwanta, babu jima bacci ya ɗauke ni. Gwada na farka a ɗakina na gani cikin bargo, sake gyara kwanciya ne. Sannan anti, yau Nisha, yaushe kika shigo? Tun ɗazu ina asibiti yaya ya kira ni. Yanzu da zan ɗaura miki sai ya sanya maganin tsaye da aman, insha Allah da ya ƙare aman zai sauƙi. Okay, amma ba ni tea kada ki sa. Okay, amma ba ni tea kada ki sa milk da sugar. Jin baki na nake tamkar ba nawa ba. Sorry aunty, duk na ɗan lokaci ne. Allah ya sa, amin. Tana gama sanya min drip Hajji ta shigo. Fadimatu, sannu kin ji? Haka mata ke fama da ɗawainiya yayin samun ƙaruwa. Allah ya raba ku lafiya ya bada rayayye mai albarka. Amin. Nisha ta amsa. Ni kam kunya ce ta ishe ni don bana sa ana cewa ina da ciki. Sai dai in ji kunya ta kama ni. Mamin ku na tafi cikin satin ita da 'yar uwarta. Idanu na zaro. Lamarin ki Fadimatu mai girma ne gare ta. Duk ta ruɗe sadda Abdulahad ke sanar da ita baki da lafiya. Sannan tana son sanya yaron babanku Ismail manaja a sabon kamfanin ku. Kai mami da son faranta wanda suke makiyanta take. A Aishatu, yaron Ismail daban yake cikin su. Mahaifiyarsa ta nuna mamin ku ƙauna zamanin zaman su tare. Haka mijinta bai da aibu saboda duk rigimar da ake yi baya shiga ciki don bai da yanci, domin shi kaɗai mamansa ta haifa. Ta bari ya rayu cikin kaɗaici. Abba ku ke ɗebe masa kewa. Yanzu haka shi kenan masa yaro ɗaya Abdulrahim. Ya girma Abdulahad, yana da ilimi sosai. Aiki yake yi da wani kamfani, shi sa mamin ku ta ga ya dace ya zama idanunta a naku kamfanin. Allah ya taimaka. Amin Fadimatu. Bayan ta fice na dubi Nisha wacce ta zuba min tagumi. Amma BA basu da restaurant na Mamtus ne? Eh, duk da aka buɗe su da new company. Masha Allah, abu yayi kyau. Ai mijinta na da kulafacin a bashi kula da shi saboda zalama ya. Ai mijinta na ta kulafacin a bashi kula da shi saboda zalama. Ya ya ce har abada wannan zancen bawa yaya Abdurrahim riƙon kamfanin. Ya ya ce har abada wannan zancen. Ya ya ce har abada wannan zancen bawa yaya Abdurrahim riƙon kamfani, ban jin ya sani zancen. Ni kam sai na ji hakan da mami za ta yi ya burge ni domin ta nuna halaccin ƙauna. Ni kam haushi na ji saboda bana son jin tana kula alaƙa da zuri'ar mu. Ni kam haushi na ji saboda bana son tana ƙulla alaƙa da zuri'ar mu. A'a Nisha, ki daure kuna kau da kai ga abin da ya wuce, sai fahimtar juna ta samu muhallin zama a tsakaninku. Ko me suka yi muku, dangin Abba ne, mutumin da ke da muhimmanci a rayuwarku. Ba zai so a ce hakan na faruwa tsakaninku ba. Please ki cire komai, ki miƙa Allah lamarinki, domin shi ne masanin dukkan komai. Shikenan Anti Batul, Allah ya ƙara mana haƙuri. Amin. Muna hira har bacci ya kuma ɗauka ta. Gana haka Nisha ta shirya ta koma bayan ta tabbatar komai normal. Sanda ya ƙare da kaina na cire. Hajji ta haɗa min ruwan wanka mai zafi. Sosai na ji daɗin jikina, hannun mai aiki da ta yi min tuwon masara. Miyar yauƙi domin shi nake marmari. Abdulahad ko da ya fita daga gidansa Abdulrauf ya nufa. A ƙofar gidan ya tsaya ya kira shi, ba jimawa ya fito, suka wuce gidan su Mama Indo. Na ma basu ɓata lokaci ba suka ɗauki su twins. Don Allah abokina, ka kai su har gaban mami da kun isa. Kada ka dami AA, wannan a rubuce yake. Kafin isa masauki na sai na kai mata su. Thank you. Ba komai, yi wa kai ne. Yaushe zaka dawo? To ga nan dai. Dan aiki ne mai muhimmanci suka turo ni. Okay, mai bi ma har mu dawo mu same ka. To sai dai yadda hali yayi. Allah ya bada nasara. Amin, thank you. You are welcome. Sai da ya ga tashin su sannan ya dawo. A masjidin unguwar ya sallaci azahar sannan ya ƙaraso gidan. Yana cin abinci wayarsa ta yi ƙara. Ficewa harabar gidan yayi sannan ya ɗauka. Sa, ka zo saboda tsohon nan ya ishe mu da rigima. Duk ya tada mana da hankali. Ba koya masa hankali ba ne? Sa ka yi haƙuri, oga ya hana a taɓa shi, da alamu sun san juna. Okay, ina zuwa. Tom. Bai koma ciki bai fice zuwa station. Direct office ɗin DPO ya nufa. Alhaji Abdulahad, barka da isuwa, da fatan kana lafiya. Fine, good. Na ga Alhaji Isa da saƙonka, amma ba haka aka yi haka. Na ga Alhaji Isa da saƙonka, amma hakan da aka yi ba girman ka bane ba. Shi mutunci madara ne. Yayan mahaifinka uba ne a gare ka, ko mu yi maka, ka bar shi da halinsa. Duniya ce zai girbi dukkan abin da ya shuka.
Lokacin da mutuncinsa ya gama zubewa. Amma yallaɓai, wanda ya nemi a kashe ni, kana ganin ya cancanci yi wa alfarma? Eh, saboda ya taka matsayin da dole ne a yi masa domin samuwar mutuncinka. Ka bar shi da Allah, na tabbata kunyarka ba zai bar shi ya sake yunƙurin aikata wani abu mara kyau a kanka ba. Shikenan, a sake shi, amma yaran nan a tabbatar an hukunta su. Amma yaran nan a tabbatar an hukunta su. Wannan wajib ne, domin ko ba za mu tura su kotu duk da sun amsa laifinsu. To ya za ku yi da sunan Baba Isa da zai fito? Ai ya ƙi amsawa, shi ya turo su. Sannan yaran suna tsoronsa, babu wani ja da hakan. Ai ya ƙi amsawa, shi ya turo su. Sannan yaran suna tsoronsa, ba su wani ja da hakan ba. Ok, thank you, ni zan koma. Mu je ka ga baban mana. No, idan na je komai zai iya faruwa, ma haɗu da shi a gida. To shikenan. Yana fitowa, motar Baba Nuhu na shigowa. Ko kula shi bai wuce abinsa. Alhaji, ka ji tsoron Allah. Wallahi yaron yana da mutunci. Ya samu tarbiyya managarciya. Da a ce wanne ko me na tsara masa ba zai saurare ni ba. Amma kaga shi cikin sauƙi ya janye mika miƙa ka gaban alƙali. Don haka ka kiyaye, domin ka sake aikatawa wallahi babu ruwana. Don ba zan iya sake warwarewa ba. Ina ganin ƙimar yaron fiye da zatonka. Shi wasu Baba Isa suka yi har DPO Hassan El Bashir ya gama wa'azinsa, wanda da alamun Baba Nuhu kaɗai ke fahimta. Don Baba Isa ya yi nisa cikin tunanin abin da zai yi wa AA ya huce takaicin kwanan da ya yi a bayan kanta. Bayan la'asar ya ɗauki Mama Indo da Anti Bilki zuwa babban gida. Sashin Baba Nuhu suka nufa. Aka cika falon ganin Mama Indo na tafiya da ƙafafuwanta. Sosai ɗiyoyin ‘'yan uwanta. Sosai sosai ɗiyoyin ‘yan uwanta suka nuna jin daɗinsu. Haka matan wasu sun nuna, wasu kam ta ciki na ciki. Bayan sallar magariba, iyaye maza da mata da manyan yaransu maza suka zauna a babban falon da suke zama domin warware matsalolin da ya shafe su. Bayan addu'a ga samuwar lafiyar Mama Indo, wani Baba Ismail ya buɗe taron da shi. Sai Baba Ali, ƙanin Baba Nuhu, ya amshe da jajantawa abin da ya sami Anti Bilki. Sai Baba Alƙali, Baba Nuhu. Sai Baba Nuhu ya amshe da jajantawa akan abin da ya samu Anti Bilki da mijinta Hud, wanda yake kwance yana jinya hannunsa da ya samu matsala. Daga nan kowa ya tofa albarkacin bakinsa. A ƙarshe aka nemi da Abdulahad ya fito ya yi bayanin yadda aka ya gano ‘yan uwansa. Ba ɓata lokaci ya fito idanuwa na ba ɓata lokaci ya fito, idanuwansa na kan Baba Isa wanda ke jifansa da kallon tsana. Murmushi ya saki ya shafi bad nasa tare da cije gefen lips. Ya kuma sauke kallonsa akan Hud wanda kansa ke sunkuye da hannu ɗaure da plasta. Da ma murmushin ya saki, sannan ya motsa yatsunsa cikin maganarsa mai cike da ƙasaita ya soma bayani. Kamar yadda kuka sani, masu garkuwa da mutane sun kira mijinta. Ganin bai da niyyar biyan su yasa suka neme ni. A yau da safe kuma take na amince na biya kuɗaɗen na amso ta da yaranta. Twins na tura su wurin da ake ƙaunar su. Ita kuma ga ta nan na da mishi da ita. Na bata cikin taskar Allah domin gare sa muka dogara kuma a gare sa mafita take. Sana ja masa kunni, idan ya ci gaba da wulaƙanta ta, lallai zan sake koya masa hankali. A ƙarshe ina farin cikin sanar da ku diyarku Nisha ta sami mijin aure. Ba da jimawa ba mahaifansa za su zo ganawa da ku domin tsaida magana aure. In na yi laifi ku gafarce ni, na bar ku lafiya. Yana faɗin haka ya isa gaban Mama Indo ya kama ta suka fice. Suna dab da isa wurin mota, Anti Bilki ta iso cikin sassarfa. Kallon ta ta maraice. Wani abu kike so, Mom please? Ya ambata cikin kulawa. Mu je ka sauke ni a gida. Ba na iya zama a nan. Ke da zaki jinyar mijinki? Broda, na ce mu je ko ba na son zancen banza. Afuwa anti, amma ba zan kai ki gida ba, sai dai mu wuce gidan Hajja tare. Ok, mu je can ɗin. Mama Indo na jin su sai murmushi take yi, domin raunin da ta hango a idanuwan Baba Hudu ya faranta mata rai. Tashin motar sai da mafi akasarin iyayen nasa hayyacinsu. Mamaki ne ya ishe su na ganin yaron cikin su na nuna musu isa tamkar shi ya haife su. Babban yaya, ya kamata a ɗau mataki akan iskancin Abdulahad. Ta zai mai da mu tamkar bal yana shigowa duk inda ya so? Wallahi da sake hakan ba mai yiwuwa ba ne ba, domin nan babu sa'an uban shi. Faɗa masa dai mai sunan malam, domin idan na yi magana sai a ga na fiye masifa. A Isa, ba wanda yake cewa haka. Sannan ko me Abdulahad ya yi, ku ne kuka ba da mu, domin da kun cire idanuwanku akan dukiyarsu, da raini bai shiga tsakaninmu ba. Shiru falon yayi domin kowa ya san magana Baba Nuhu ya saka wa Baba Isa, saboda duk cikinsa shine mai burin mallakar dukiyarsu ko ta tsiya. Ni da duk da ba a Ni dai duk da ba a kasa da ni ba, abin da ya kamata da ku shine ku yi watsi da gabar da bata da tushe, ku gyara mu'amalar ku da Hajiya Zulfa'a, inda hali ku nemi yafiyarta. Hakan zai daidaita komai har auratayya ya ci gaba da kulluwa a tsakani bisa salama. Amma irin wannan lamari banjin Abdul'ahad zai amince da auren ɗiyoyinmu. Da yawan zukata sun amince da zancen Hajiya Maryam matar Baba Nuhu. Shi yasuwa da zai sa a bisa dole, to ba za a nemi sulhun ba, kuma aure ne sai ya auri Zainab. Idan ya so kuma aure ne sai ya auri Zainab. In ya so ranar ta tare ya kashe ta ƙarshen ƙiyayya. A yayi Isa, a dai duba lamarin nan. Girma ya kama mu, bai dace zuri'a mu tashi cikin wannan gabar ba. Dama aikin na gano inda ka dosa Ismail. Ka nuna mana tare. Ka nuna mana muna tare, amma kai da iyalinka ‘yan fadar Zulfa'a ne. To shi kenan yaya, tunda haka ce. Na amince ina tare da ita, sai me? A fusace Baba Isa ya tashi zai ɗauki Baba Ismail. Baba Nuhu ya daka masa tsawa. Kai Isa, ba na son hauka. Magana ta ƙare, duk wani kace na ce ya kau. Insha Allah za mu zauna da Zulfa a samu maslaha. Banda ni tare da iyali na cikin zama. Kowa Baba Isa ke bi da kallo. Ya tashi ya fice, iyalinsa suka rufa masa baya. Daga nan duk wanda ke goyon bayan sa ya fice, aka bar Baba Nuhu, Baba Ismail, Baba Umar tare da Baba Ali da iyalansu. Wanda hakan ke nuna da su ne kaɗai suke neman sulhu da mami. Sauran kuwa sai gyaran Allah. Alhamdulillah da na samu magoya baya. Insha Allah zuwa gobe zan neme ta a waya mu fahimci juna kafin mu je da kanmu, domin na gane gaskiya rayuwa ba ta da tabbas. Hasada da ƙyashi ba abin da ke sanyawa sai taɓewar rayuwa tun a duniya. Wallahi haka ne babban yaya. Allah dai ya yafe mana kurakuranmu. Amin Umar. Haka zaman ya watse cikin rabuwar kai wanda Baba Isa ya kwashi jama'a mafi rinjaye. Rayuwarmu mai daɗi cike da farin ciki muke gudanarwa. Ga Hajja, Mom Twins tare da Mama Indo. Sai lamarin ya ƙara armashi. Kwana 3 kenan da dawowar su gidan Hajja. Lafiya na ta samuwa ga Mama Indo, domin yanzu ba inda ba ta taka da kafafuwanta. Voice ɗinta ya kuma fitowa tar. Ke Bilkisu, sai shi zaki koma ɗakin mijinki? Sai ya zo biko Hajja. Kin ci gidanku da bikon. Ta yaya ana yaban ki sallah zaki kasa alwala? To maza ki shige Abdul Ahad ya mai da ke. Hajja, zuwan mami nake jira sannan in koma. Tashi na ce kafin ranki ya ɓaci. Da yammacin ranar Mom Twins ta koma gidanta. Washe gari mami, Mama Halima, Salim tare da Husna suka iso. Duk su Twins na gida wurin momi. Kallon ƙorillan da Mama Halima ke bina da shi tun isowarsu, har sai da Hajji ta yi magana. Haba Halima, yawan kallo baya da kyau cikin addini, ko kin warke daga makanta ne? Sai da ta maka min harara cikin dabara sannan ta kalli Hajja. Ina hango ƙaruwa ne. Ai mun kusa riƙe ɗan Abdul Ahad. Hajji ta furta cikin nishaɗi. Barin wurin ne cike da kunya. Wasu da ta biyo tana dariya. Kin rami Anti Batal. Dama a haka nake. A'a wallahi ko makaho ya lalaba ya san kin rami. Haka ne kika ce. Na mutane ina gyara kwanciya. Yan dariya ta na kalle ta ta matso dab da kunne na. Sai da kin ƙara kyau da haske tare da cikowar bu. Ina wasa da ke ko Husna? No aunty. Ta amsa tare da ja da baya tana kulle baki. Fice ki bani wuri. Kai aunty bi daga faɗar abin da na gani sai fushi. Ina taso Allah sai kin sani. Sorry zan fice, amma gaskiya Bobs da Hips. Sorry zan fice, amma gaskiya Bobs da Hips sun yi masha Allah. Da ma a ce ni ce ke da su. Ai ko yanzu zaki mai dawo jikinki. Allah anti bana son raman nan tawa. Lokuta da dama nakan ɓoye in yi kuka saboda har asibiti mami ta sha kai ni. Amma komai suka bani bana yin jiki, kuma ni ba wani cuta gare ni ba. Shi yasa yaya ke kira ni da sandar kiwo. Dariya ce ta kubce min na juya baya ina yi. Saboda ko ni yau na ga sunan ya dace da ita, sandar kiwo. Na maimaita cikin raina, anti me zan sha ne ƙiba? Babu kam, domin jikinki babanki ka ɗauko mai cike da jijiyoyi. Gwara ma naki da nashi saboda ya fi ki hasken fata. Sai abin da ya yi masa ba kyan gani. Shi yasa aka ce idan zaka zaɓi abokin rayuwa, ka zaɓo mai kyawun siffa gudun samuwar irin haka. To Halima babu mai bata shawara ta ji sai ta ga wuya. Kai Hajiya, wani irin sharhi ba tsagaitawa? Amsa na baki domin kada ki ɓata kanki lokaci kan abin da haka Allah ya nufa da ke. Amsa na baki domin kada ki ɓata wa kanki lokaci akan abin da haka Allah ya nufa da ke. Ni kam sai na murje insha Allah. Ai ko sai ki tunda zancen kike so.
Don biki sani ba, Zulfa har asibiti a Cairo ta kai ki. Sannan ke shekara 4. Amma zancen ke naka halittar ki yake, ba kya cikin masu kiba. Ni kan Hajji ki bar ni haka mana, kada jini na ya hau. Don masu sauraro, bari mu dakata nan. Assalamu alaikum.